Wuce kenan. Shi kenan. Mun yi takmilar sura a wace ce makammala ma? Yawwa, alhamdulillah, ana riƙe kenan suratul Jasiya. Yanzu kuma mun shigo suratul Zumar. Za mu shata ta Zumar ita kuma mu ji. Mun shata. To saboda haka yanzu mun kuma yi wani sara. Da haka kamar yadda Malam Kabiru yake cewa za mu sassare insha Allah. To yanzu mun shigo cikin suratul Zumar wadda kamar yadda aka saba a farkon sura akan mana bayani dangane da abin da ya shafi falaloli da kuma saukar sura. Tana daga cikin surori wanda in an jaye ikhtilafat, to bisa rujahani na malamai suka ce kaco kaf ɗin da aka saukar da ita, kaco kaf gaba ɗaya, ba irin ana zuwa aya aya daban-daban daban ba ita suratul Zumar. To wasu sukan ga haka, wasu kuma sukan cewa akwai aya bakwai yadda ta zo daga baya. To ala ayi halin da ita kila wa ƙara samar da ita aka yi da gangan. To amma ka cokaf ɗin mun gansu daga gidan annabi ka, saboda haka ka cokaf ko ba za mu kila wa ƙala ajiye shi muke mun ga mai ayan annabi suka ce akan abu. To shi ne sai ya shafi batun adadin sura, shi ma saɓani na ƙari'ai, su Kufawa ne da su mutanen menene Madina ne da sauransu da haka. Su ma a adadin aya ba sun ce 50, abin nan 75, wasu da uku, wasu da biyu daɗa. To haka dai ake ta kawo ikhtilafar kala kala. To falalata da muka saba mukan ji Ubayy bin Ka'ab ɗin nan yakan kawo ruwaya daga annabi kai tsaye cewa manzo Allah ya ce masa wanda ya karanta wannan suratul Zumar lam yaqta Allah rajahu wa atahu kuma a thawabu thaqalaini ko thawabu thaqalaini. Idan mutum ya karanta wannan sura yana mai matsani da halin da take da matsayinta, to Allah ta'ala ba zai yanke matsammani ba. Duk kaɗa duk rayawa da za a yi zai ce addini zai tabbata. Duk kaɗa duk rayawa zai ce insha Allah mu ne akan daidai, za a yi nasara, yan uwa a dake dai. Kaga ana neman sabati kenan. To Allah ba zai yanke raja ƙaunarsa ba. Sannan har wala yau kaga akwai mai ƙauna na yaƙini ko kamar kaga su sai kenan suke magana, su da yaƙini suke faɗa. To mai karanta wannan sunan shi ko da bai da wannan ilmin yaƙin din, amma abin da yake so ya faru in dai ya karanta wannan sura to sai abin ya faru. An lura shi ma in yayi ya ce bari in karanta wannan surar, in Allah ya yau kasuwa ko ta buɗe, to Allah ba zai yanke ba sai ta buɗe kasuwar. A matsayin ka na muwalin li ahlul bait shine lam yaqta rajahu, raja burin da kake da shi sai Allah ya cika ma kawai abin da kake in mutum yana neman biyan buƙata to gashi. An lura. To kuma shine yake cewa wa azahu kuma thawabu abin nan thawabul khaifina, sannan Allah zai bashi lada na khaifina, mutanen da suke tsoron Allah a ta ɓoye, wanda suke tsoron Allah ba dan wani yana ganin su ko duk abin da suke yi, khaifina ne su a wajen Allah madaukakin sarki a ɓoye. In alheri za su yi a ɓoye, in misali ka gani ko, to shine masu tsoron Allah. Sai yake cewa alladhina khafullah, wanda suke tsoron Allah ta'ala madaukakin sarki. Warawa Haruna abini Kharija, Haruna bin Kharija shi ma rawaito daga Abi Abdullahi Imam Ja'far Sadiq ne alaihi salam, yake cewa man qara'a suratul Zumar, wanda ya karanta suratul Zumar, inji Imam Ja'far Sadiq fa, ya ce a atahu Allahu sharafud dunya wal akhirah, Allah zai bashi sharaf, ɗaukaka, sharafi na duniya, wal akhirah, da kuma sharafi a lahira, wa azzahu bila malin, kuma Allah zai bashi izza, shi kuma ba mai kuɗi ba, zai zama mutum mai izza ba tare ba dan yana da kuɗi ba. An lura. Kuma abin nan wala ashira, ba dan kuma yana da magoya baya ba, ko yana da yawan family, ai wannan ai dan family su wannan ce Allah ko ce haba yasa na gani duk in ya zo sai a'a, kawai wani sirri ne na ita sura, in kana karantawa to za ka yi haiba, za ka yi kwarjini, Allah zai baka karbuwa. An lura. Sannan hatta yuhabuhu man yarahu, har sai wanda in ya gan shi zai rinka kwarjininsa, irin mutum ko da ka san wani nau'in abin da ya shafi kamar kwarjini yakan faruwa, kamar abin da ya shafi irin su sai ko su shak haka, wanda za ga mutum a gefe yana ta musu rashin kunya, amma da sun zo wajen ba zai san ma da ya miƙe tsaye ba, an ɗaga shi bai sani ba. Ya ce aka makalla ɓan kun zuwa ko ne yanzu ko sai ta murmushi ne mu ne a hanya ai mana afuwa, mun zo mu yi muku buɗe ko ta wala ai mun ji daɗin zuwan ku.
Nan kwa ta ciki na ciki. An lura? To shi ne, to shi za ga mutum shi ma haka in yana neman duk irin wa'annan abubuwan da muka kawo, in mutum yana karanta wannan surar to zai same shi. An lura? To ka san kila yanzu wasu in suka ji ko kaman yanzu dan siyasa da ya ji wannan zai ce yawwa na ji wannan sirri. To shikenan, in ya yi imani da Allah da Annabi, ya gaskata da Allah da Annabin, ya ɗauka nan ya yi farin jini a cikin mutane, zai yi farin jini, amma kuma Allah bai yana bin sa bashi. Kamar kai ne a nan, ai akwai lambar da ake dannawa a layi ka ciyo rance ko? Ka'ida ne wannan lambar in ka danna za su baka rancen, amma ka ci banza? In ka cire layin ka karya ka yar, ka ci banza? Har lahira suna bin ka, har lahira. To saboda haka shi ma wannan in ka karanta to ka buga lambar kuma Allah zai baka. To kuma kai ya rage yanzu naka cika alƙawarin, zai cika ma kowa ya karanta lallai duk wannan abin zai same shi. Amma fa ya sani yanda ka san ka ciwo rance ne a abin da ya shafi akawun ɗinka na waya, kana sa kuɗi zai zamo an ɗauka, an lura. To saboda haka wannan shine abin da yake faruwa. Amma ka karya layi ka to ba rancen fa ba na banza ba ne. Ka san wani yana ganin kaman abin banza ne in ya ci, ko in mutum ya ci ya ci da wannan layin sai ya ajiye sai ya sa wani, sai ya ci ya ci ya ci da wancan sai ya kuma ajiye ya sa wani. To dai suna bin ka bashi har lahira, kuma sai kun tsaya an biya. Wannan maslaha ce na rayuwa kuma suna samun lada gagarumi. Dan wani lungu in ka shiga inda baka sanya za ka yi ba, kuma ga kai wayar ka baka da kuɗi a ciki, ga in ba a yi wannan kiran ba akwai matsala, amma da ka ɗan lalata su jefo maka a rancen nan iya buƙatar ka ta wannan lokacin ya biya. To suna da lada irin na wancan mai rancen fa. Ina mun karanta a hamsin da darasan ko kuma mun taɓa ji shekatu da ya gaya mana, in mutum ya ara ma 1000 in ta kwana ɗaya a wajensa ya dama da ita, to ka karɓi takan kuma sannan a wajen Allah ka yi sadaka da 1000. In ta kwana 10 ya dama da ita, ka karɓi dubunka kuma ka yi sadaka da 10,000. Adadin daɗewa kuɗinka a hannun mutum, adadin ladan da za a rinƙa rubuta ma na wannan adadin kuɗin da ka bashi rance. To su ma kamfani in sun sani in ba sani ba, in mutum ya ci rance adadin wannan da ya a wajen Allah bayan nasu ba da suke fako, inna rabbaka labil mirsad ko yawwa, to su ma suna nan a irsadi suke, da an sa kuɗi sai su zare. To su ma akwai wannan abin da ya shafi falalar, matuƙar dai mutum ya yi imani da Allah da Annabi. To saboda haka ka san da yawa za a ji
Su na ga ai suna ɗan rage wani abu.
Na'am.
In za su baka, kamar ka nemi ₦100 za a iya baka ₦90.
Ok, to haka suke?
Haka suke.
A to shikenan, sun cire nasu kenan. Ka san shi Allah ya haramta ruwa saboda wannan garaɓasa da zai baka. Ka san rance ma ya ko wanda za a ba shi 10,000, a ce in ya tashi dawowa zai kawo ya kawo 11. To wancan falala shi kuma yi wannan ƙarin mai ruwan ba shi. Shi sa Allah ya hana a sa ruwan, saboda ruwan Allah ya fi naka. Ka lura in ka bai mutum aran 1,000, to kullum a wajen Allah sadaka kake, adadin kwanakin da ya dama. In miliyan ka bai mutum, ka fai sadaka da miliyan 1. Kai, irin lokacin da mutanen farko suka ce ɗin nan zahaba ahlud duhuri bil ujuri. In mutum yana jin irin wannan sai ga masu kuɗi sun more ko? To amma sai aka ce mana mu ma ai akwai namu ko? Yanzu da wani ya murɗa mana kiya ce salawa ala Muhammad ala ce Allahumma salli ala Muhammad wa yawwa, to ba gashi har account ɗin mu ma yayi nauyi ba. Ka gani ko? To wannan shine. To saboda haka ita wannan sura da muke faɗa, duk wanda ya ji lalle yana da wannan, amma mutum ya sani in ya ci abin nan, ya ci bashin Allah da Allah, to Allah yana bin sa. Lalle tabbas wannan Qur'ani haka yake, da abin da muka faɗa haka ne. Don na san wani da ya ji zai je ce to bari ko ya sa a rubuta masa ita, kaya kamar ita waccan da aka gaya mana. In kai laya da ita ka riƙe za ta zama gagara. Laya fa dai gidan annabi ne, mu ƴan annabi ne sai ya gaya mana, ba ruwan mu da wani ciya ba a laya. Mun dai ƴan annabi sai ya gaya mana abu. To suratul Jasiya in kai laya da ita kama kai ya zama tana tare da kai, ko kai ka sawa abun hawanka ko ɗanka ma in ba ka so ya ɓace saboda halin Najeriya da ake a ciki yanzu ko, to nan gani nan bari. To kaga ina laifi in mutum ya samu wannan ya zama gagara. To amma fa ka sani duk wannan abun bashi ne, kuma wallahi biyan bashin ka shine kaso annabi da 'ya'yansa. Shikenan lalai nan ka more, kuma gobe kiyama baka abin da baka taba tsammani. Bar ma ka ji abin da za a baka har wala bayan ka gama karanta ga wannan abubuwan da zaka samu ko. To shine sai ke cewa a nan duniya zai zama mai izza ba tare da kuɗi, ba tare da yana da magoya baya ko dangi ba, hatta yuhabuhu kuma man yarahu, amma duk wanda ya gan shi zai zama yana masa kwarjini, shi din yana mai wanda ya gani. Wa harrama jasadahu kuma har wala ala nar, kuma sannan Allah ya haramta jikinsa daga wuta. Wuta ba za ta ci naman mutum ba. Wace wuta ce jama'a? In Allah ya ce wuta, wace wuta yake mana magana? Allah bai san wata wuta ba in ba da lahira ba.
Ta nan wasa ce. Wasa ce ta nan, ba sunan ta wuta ba. Wuta da ta hamsa sunan wuta ita ake ma magana, za a haramta ma jikinka daga shiga wuta. Kuma wa yubna lahu fil jannati kuma alfu Madina, alfu Madina mabani lil majhul, yubna lahu fil janna. Sannan wannan mutumin fa aljanna za a gina masa birni 1000, birni 1000. To hasan nan ma wani in ya girme sai da Allah gafara, to in to biya ma zan da su a ina ma za a zauna, ai abun ma dai yayi yawa. Ko kai ne kake ganin haka? In ka je lahira aka mai da kai yanda kake, to za ga ashe kana da buƙatar wannan biranen. Ka san mutum ya taso yana matashi ko in yana samun kuɗi yana fantama, babarsa ta ce ka wannan abin Alhaji ya je saya maki fili, ce ni hajiya me zan da wani fili yanzu, kawai mu je mu dan muna dan zaga mu da kirkira ta kwata ta saya masa fili a saya. Sannan yana dan samu a rinka dan kwata ana sayan bulo, kila ma bai sani ba ana dan gini. To ba zai tashi gane wannan amfanin filin da ake gina masa ba sai radda hajiya ta bar duniya, shi kuma ya taso ya yi girma, abubuwan da take gano masa su makalkale masa su buƙaci wannan filin da aka saya, sai ya ga akwai. To kai ma in ka dira a lahira za ka ga kai ashe akwai buƙatar wannan abubuwan da ake faɗa. Nan ne kake ga yadda kake, kamar yadda ka san cewa a duniyoyi da Allah ya yi, tamun nan ita ce mafi kankanta, mafi kankanta, ita ce mafi kankanta. Duk wani abin da ake faɗa ba nan muka yi karatun abin da aka mamu lissafin rana ta linka duniya sau miliyan 2 da nawa, miliyan tauraro ya linka duniya shi kuma sau miliyan 6, ai ya linka rana. An lura ƙaramin tauraro farin wata ya linka rana sau miliyan 6, tauraro shi kuma ya linka abin da ya shafi farin watan da rana gaba ɗaya miliyoyi. Ka gani ko? To miliyan 2 da thulusi na miliyan 1, 300 kenan, da kuma thulusin thulusi.
Wata kenan.
Haka duniya ta linka abin da ya shafi ita rana kai ta linka duniya. Inda ya da faɗo miliyan 2,300,000 da wani abu ta linka duniya a girma rana. To ka duba fa ka gani fa, ka san kila wani da an faɗin za a gina masa birane 1000 sai ce a ina, to ina filin yake, ina filin yake? Wai ƙwaƙwalwa ka ce ba ta da space, shi yasa kake ganin ba space. Eyo in gani mutum ya ce no space, to ƙwaƙwalwa sai ƙwaƙwalwa ta ce ma no space ba. To saboda haka abin da Allah yake faɗa ba gangan ba ne. Shi yasa tun farko ma ce tanzilul kitab min Allah al-aziz Hakim. Wannan kuma magana ta Allah ce, daga Allah ne fa maganar nan take zuwa. To saboda haka za a gina masa birane 1000 a aljanna, fi kulli madinatin kuma da har wala bayan nan ma a kowane birni kuma akwai alfu ƙasar, akwai fadoji katafaran gine-gine wanda ya amsa suna. Kamar misali in ana da wata headquarter ta ƙasa ko ai tana amfani da wasu gaggagaggan gine-gine da ke da ita. To shi ma za a yi masa fadoji manya-manya wanda suka amsa sunan fada na aljanna. A kowace Madina za a yi 1000, ita ma za a yi mata 1000, fadoji 1000. Sannan kuma fi kulli ƙasarin mi'atu hura, kowane fada kuma akwai a hurul ini matan aljanna kenan 100 a kowace fada tana ɗauke da mi'atu abin nan abin da ya shafi haura. Walahu kuma ma'a zalika ainani, bayan nan kuma za a bashi idanuwa na ruwa biyu. Ka san manyan Najeriya an kace masa iddai biyu, ila ya ce maka rijiyar man fetur da kuma inda ake kwakwalo abin da ya shafi ko ma'adanai. Yawwa, za su gane wannan, za su yi sauƙin gane aka ce masa ido. Saboda aka ce a ina ne zai mace ya ce to kamar ya idanu na ruwa, kamar can da Fir'auna ya ce wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, ka san ana yin fasara da ƙoramu na ga shi ma duk ma'adanin ne haka, man fetur ne su wane ne da ɓangaren kuɗi wane ne duk yake musu barazana. Kun sani dai in na gana ma sai in bai mutum rijiyar man fetur ɗaya yanzu ya tara manya-manya, ya ce haka ne ba. To kuma gashi dai Musa ya ce Allah ne fa yake gaya masa wannan. Sai Fir'auna ya ce to dai ku zaɓa. To kaga Fir'auna ma yana tinƙaho da abin da ya shafi anhar. To wannan uyun kenan, za a masa iddai guda biyu nadhakhatani, dukkaninsu masu bulbula, a gani ko masu ja, masu motsi. Kamar yanzu ina jin akwai matatan man fetur a Najeriya da yawa da ba sa motsi ko? Yawwa, to shi masu motsi za a yi masa. Nadhakhatani shine masu motsi already suna aiki, ka gani ko? Sannan kuma wajannata ne aka yake nadhakata ne kuma wajannata ne da kuma aljannatai guda biyu. Sai yake cewa kuma mudahammata ne, kuma kowanne masu duhu.
Duhu na kwalliyar fulawa. Sun yi dirim da shuke-shuke. In kai ruwa ganta sun kuf ɗin nan shikenan, bari mu ce mu da hammatan, dukkaninsu sun kuf su biyun da ni'imomin Allah madaukakin sarki. Wannan fa sura nan ce ake gaya mana jama'a. Ku ji fa inda ake gaya mana wannan sura, in ka karanta ta ko yanzu in ka tashi to shi Allah an gama. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarahu. Ko yanzu ka tashi ka je ka karanta wannan sura, ka ga Allah bukatunka, buƙatar ta biya, kuma sannan bayan nan ga wasu abubuwa, wani space da aka yi maka, ko reserve ake cewa na wasu abubuwan na da ya ma ƙarfin ai reserve wannan ko yawwa. To shi ne yawwa. Wa hurun maqsuratun fil khiyam. Sannan kuma akwai hurun maqsuratun, mata waɗanda suke maqsurai. Kamar maqsurai idan aka yi abin da ya shafi to shikenan, ba su taɓa ganin wani namiji ba sai kai. Labari kawai suke ji, kuma ba su ƙara ganin wani ba da kai ɗin nan shikenan. Ba su taɓa ganin wani ba sai kai, kai suka sani, kai kaɗai, ƙwallin ƙwal tallin tal, shikenan daga kai sai kai, ba saki, ba a je a auri wani, ba da taɓa auren kowa ba. Haka Allah ya yi ma ya ajiye masu. Jama'a, Allah yana ƙaunar mu, yana son mu. Ya kamata mu makale a ubangijin nan, eh, mu makale masa da gaske. Ka gani ko? To shine. To wannan kaɗan daga cikin abin da ya shafi ita suratul zumar kenan. To Allah ta'ala ya shayar da mu wannan zuma. Amma zuma ba na faɗa ne da Hausa, saboda ya ɗan yi kama ko zumar, sai na ce zuma kawai ne ce gaji banza, bai ma san me ake wai zuma. Yawwa, to shine yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, da suna Allah ar-rahman mai rahama, ar-rahim mai jin kai, kuma abin da ya shafi muminai a lahira. Sai yake cewa tanzilul kitabi, ai alqur'ani kenan. Wa hadha mubtada, khabaruhu min Allah. Tanzilul kitabi kama maqamul mubtada, min Allah kama maqamu khabarul mubtada. Haka malamai suka ce mai. To saboda haka saukan wannan littafi daga Allah ne, min gairi la min gairihi, ba daga waninsa ba. Kama yaz'umunal, kamar yadda su wa'ancan suke tunanin annabi yankar durowaye ko kuma wasu ne suke koya masa wannan abun. A Allah ne ya aiko wannan magana ta Allah ne. Wannan bayanan duk da muka ji na falalar karanta wannan surar daga Imamu Ja'far Sadiq yake. Shi kuma in yi magana a madadin annabi yake, shi kuma annabi in yi magana a madadin Allah ne. La yantiqu anil hawa, haka nan a imma suke. To saboda haka da wannan magana da aka ba mu labari da labarin da za mu karanta a nan yanzu, duk gaba ɗaya magana Allah ne, daga Allah ne, saboda mu ƙara shiga taitayin mu. Ka gani ko? Kada mutum Iblis ya zo yi maka wasa da hankali. Yanzu Allah ne ya ma magana, in za ka ƙaryata ba za ka ƙaryata. Yawwa, to kaga mutum ya shirya. Al-aziz, shi kuma Allah nan huwa al-aziz, shine buwayi, alladhi la yughalabu. Amma kuma ta ba ku yadda ba, to kanku ba abin da zai dada shi da. Yawwa, ka gani ko? Alladhi la yughalabu, al-hakim, kuma mai hikima, alladhi yaf'alu kullu shay'in hasabu tadbiri wa ihkami. Yana tsara abu gwargwadon yanda ya dace da kuma abin da ya shafi hikimtar da hakan, da abin da ya sa yayi hikimar da ta sa Allah madaukakin sarki ya ce ai haka. A gani ko? Ya ce inna anzalna ilaykal kitaba, kuma mu ne muka saukar da littafi zuwa gare ka, bil haqq. Mun saukar maka da wannan littafi ne dan gaske, ma'ana da gaske, duk abin da muka faɗa gaske ne. A gani ko? La bil batili, ba wargi ba ne, ba ƙarya ba ne, duk abin da aka faɗa nan gaske ne. Fa abudillah mukhlishan lahu din, ka bautawa Allah kana mai tsarkake, mukhlisar dini lahu, kana mai tsarkake addini ga Allah shi kadai. Ma'ana duk abin da zaka yi kai dan Allah, ba ruwanka, kakka kara komai a cikin bauta Allah. Duk wani abu da aka ci wannan abin ibada Allah ne, to ka yi shi dan Allah shi kadai, ba dan komai ba. Wannan shine ka'ida. To kaga akwai sharaɗin da za mu cika kenan a ban wancan abin da aka gaya mana ko? Ya zama mu yi abin da za mu yi din, mu yi dan Allah shi shi kadai. Tunda ai na kawo cewa 'yan siyasa su iya ɗaukar wannan sura, to za su iya ɗauka su yi ta more ko su yi iya nan duniya. Idan ba su ɗabbaka sun cika Allah alƙawari ba, to wa'ancan shi ma duk da yi shikenan, iya nan da suka samu shi ne ya rage musu. Yanzu a tambaye su menene, ina ba ku biya mu ba, kun karanta sura kaza, ma'ana kamar na ce ka ba ka yi amfani da lamba ka word kaza, muka turo ma rance a layin ka na kaza, Na MTN ko wani kasan ko kabari mutum ya je aka fara masa wannan tambayar, ya ci rancen MTN ko Zain ko wani layi ne. Mutum yana zuwa kabari ya ga an fara tambaya, sai a sha zai kila a lahira ne ya ce shegu ashe sun sani, ya ɗauka ko bai sun sani ba, Allah fa alam. Ka san wani duk da yake muna da takaitaccen abin da ya shafi sanin ka'idar rayuwa, shi malam Bahaushe an lura, to sai ga wasu abubuwan mutum zai ɗauka wayo ne ko ya bonanza ne, alhalin tsari ne wanda a addini ma haka ya kamata a ce mun kasance muna rayuwa. Ba akwai abubuwa da daman gaske da aka ce yanzu kamar a Iran ba sai ka je ka kamar gidan mai in ka je ko an ce ba sai wani ya zo ya tsaya ko ka kawai lamba ne ake amfani da ita. In an zuba maka mai ma da adadin kuɗi, musamman ma dama in kana aikin gwamnati, daman komai naka yana abin an zuba maka mai ko sai dai ka ja ka tafi, sun san lamba waye wane ne mai wannan ya zo ya sha mai yau na nawa ya sha. A gani ba ruwan ka na wani rigingimu da abin da ya shafi. Ga wasu abubuwa da ake yi na hawa kamar irin na haya da ake cewa ofet ɗin nan da ake su motoci manya-manya masu tsada. Akwai gunda zaka je kamar inda ake sai da motocin nan na jirgin yan labu, to sai dai ka shiga kawai ka ɗauko ki ka zaɓi motar da kake so ta gani ta faɗa. A gani ko wannan abu za ka danna kawai iya abin da ka ɗauko, to ya nan ɗan rasif ɗin da ka samu, to shine za ka gani wace mota ya kamata, wani layin motocin ne na gani na faɗa ne ko namu ne na yaku bai ko kaza kaza abin da ka biya ɗin, sai ka je ka ɗauki kawai ka ɗauki mota ka tafi inda ka je, unguwar da ka je ba buƙatar sai ka da ita nan can ma suna da yawwa depot, sai dai ka shiga nan sai ka ajiye masa a kuma shikenan ka ajiye abin kullum. In ka tashi dawowa gida kuma har wallahi in ka shiga sai ka samu wata. Haka fa da Allah wannan rayuwa ai ta yi. Ka gani to in a ce addini ne ya zauna daram, kaga baka buƙatar ma sai ka sai wata mota. Da ka fito da yayanka za ku tafi makaranta, gashi nan in babura ne kala kala za ka je ka ɗauka ruhu ka kai ɗanka makaranta, ka ajiye kusa da makaranta, ka tafi kasuwa. In ga daga kasuwa gashi nan duk na gwamnati ne kuma cikin sauƙi ake abu duk ba wahala. Kaga da ba sai an sha wani wahalhalun wasu abubuwa ko gosulo yayi yawa a gari ko ku shiga a Daidaita Sahu a ƙwace muku waya ko ai wane ne, duk guda wannan bai taso ba. To maslahar rayuwa ce ake yi. Dalilin da ya kawo na ce za a tuhume mu ko da bashin abin da ya shafi na yawwa MTN ne ko wani abu makamantan. Saboda haka mi taka a hankali da ire-iren wasu abubuwa da muke ganin su kaman gangan. To in mutum ya wasa zai ga yayi ganganci sai ya je kabari. Haka nan kuma abubuwan da ake faɗa mana shi ma kana ganin sa kan ba a bakin komai ba. Shi ma kamar yadda na ce in an so a faranta ma a kabari sai a fara ma da abin da baka san cewa wannan abin yana da kima ma a wajen Allah kai. Shine ce kamar kaga wata mushen mage a tsakiyar titi kace kai Allah sarki kaga wata kyanwa an taka ta. Kawai sai aka mayar ma da shi hurul ini ko kuma abin da kake so. Iya kalmomin da ke amfani harufan sai a buga shi sai a yi hurul ini da shi. Harufan wannan fa na jin kai da Kano nan mage ce aka taka akan titi ko bera kace Allah sarki kai Allah akbar sai ka tausaya, shi ma Allah sai sa a mayar ma da iya harufan da kai amfani da shi. Ka gani ko? To sai ka je kabari kawai kaga an saka ka an mutane sun dawo ɗin nan waya mala'iku masu tambaya, maimakon su zo sai kawai sai kaga in kai daman sarkin son sista ne ko kaji an ma sallama salamu alaikum ranar ta ina ka ganta ta zo baka taba ganin irin ta ba sai ka ɗauka ma kila ma tun nan ma za ka ce Allahumma salli ala Muhammad ashe dai huri irin nan daga ne. Sai ta ce maka huri irin kuma ina ni ina na kama makamin huri ba ke bace. To shi kuma yana ganin duk duniya ma in ita kaɗai ma aka bayan lahira ma ta ishe shi. Zauna ta ɗaya mai makuya ku tattauna. To in ta tashi za ta tafi ne dutin ta ya ƙare wata za ta zo. In ka ce wace ce ta ce kyan wannan da ka gani akan titi an taka ka ce Allah sarki shi harufan ne Allah ya mai da shi mu ina makama kafar hurudi ne harufan wannan ne kawai na jin kai da kai. Sai Allah ya yi mu dan mu zo da mun kafin nan kan hura kawo haka za mu dinga zuwa muna ɗebe mai kiwa. Jama'a mai karasa da irin wannan abubuwan na jin kai. Ina ya in an yi salawar mutum ya kwalla in an ce masalla ala Muhammad wa wannan fa da alƙawarin Allah ne fa kuma duk ya cika mana in mun cika nasa. To wannan Ubangiji ya za a ce mun yi sakaci akan al'amuransa? A ya kamata mu yi tawaye ubangijin nan ko da yaushe ba mu da wani abin da ya shafi mafita in ba waiwai wannan Ubangiji. To wannan kenan. To bari mu wuce kada surutun yayi yawa. Yace fa Abdullahi yawwa mukhlisan lahu, da bauta Allah da ikhlasi ne ta jawo muke wannan magana. Ai ikhlas dina lahu wa tariqata lahu ta'ala. Kai ka wannan din tsarkake addini ga Allah da tafarki, ka tsarkake tafarki kawai ka bana Allah shi kadai. Tafarkin da Allah akwai tafarkai da yawa ko Yawa, to kar ka bi tsara'iqa kidadan ɗin nan wanda suke ga sanan kala kala, ka bi na Allah ta'ala. Ala lillahi dinul khalis, ka sani tsantsar addini shine addinin Allah. Tsantsar addini, tsarkakakken addini Allah ake yi wa shi. Fal wajibu shine ce ikhlasu dini lahu. Wajibi shine ka keɓance addinin ka kawai ga Allah. Allah kake, inda ba dan shi ba da ba za ka yi ba, inda ba Allah ne ce ai ba da ba za ka yi ba. An lura? To shine abin da ake so. Abin da kake na addini kawai ka yi kayan ka dan Allah. Walladina takhadhu min dunihi awliya, walladina takhadhu awliya, wanda suka riki jagorori min dunihi ba daga Allah ba. Ba Allah ya ce mana inna mawalikum Allah wa rasuluhu walladina amanu alladhina yuqimuna. To kaga Aisha ɗaya ne aka buge a cikin ɗaya. Walladina amanu alladhina yuqimuna salata. Amirul mu'minin ne yayi sallar, yayi sadaka da zobe, wa yutuna zakata wa hum raki'una. Amirul mu'minin ne, amma aka buga shi a matsayin har zuwa sahibul asar wa zaman, duk su suka yi wannan kyautar da zoba. To shine wali. To waɗannan su ne jagorori zuwa ga Allah ta'ala. Idan ka riƙi wani jagora wali ba daga Allah ba, an lura? Ka san in wasu suka so su yaƙi yan ɗariƙin sufaye, sai ce to gashi ina masu bautar waliyai, wallazina takazu min duni awliya'a ma'ana abudum illa li yuqarribuna ila Allah zulfiya. Sai kuma sai shiga bayani. To yanzu gashi nan Allah ta'ala ya ce waɗanda suke riƙan waliyai suna bautata musu saɓanin Allah, ce wai ba sa bauta musu sai dan su ƙara musu kusanci da Allah. Wai izgili yake ce, sai kaji mutum ya ce wai ya Shehu Tijjani, sai kaji mutum ya ce wai ya Shehu Abdul Qadir, sai kaji mutum ya ce wai ya Shehu Inyasi, sai kaji mutum ya ce ya Mahadi, ya Zahara, ya wai wannan abin izgili ne a wajen su. Alhalin su ba su san me Allah yake nufi da ittikadil awliya min dunillahi ba. Majibin al'amari wanda zai zamo shugabanka, wanda wannan shugaban kuma ba Allah ne ya ce a bi shi ba. Wannan shine ake nufi ai. Ka gani ko? Wanda wannan shugaban ba Allah ne ya ce a bi shi ba, sai ka bi shi, to yanzu ka bi wanda ba Allah ne ya ce abu ba. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu alladhina yuqimuna salata wa yutuna zakata hum raki'una. Wannan su ne kawai jagorori. To idan ka bi wani, ana kaga ana mana magana akan abin da ya shafi wilaya ko? To idan mutum ya yi wasa rere da wilayarsa ya miƙa ta ga zuwa wasu wanda ya bi wani maula ba maulan da annabi ya ce man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maulahu man sarrahu an yi haya hayati wa yamutu mamati wa yadkhul jannati allati garasaha rabbi falyuwala alayhi min ba'di. To malam za wannan fa ita ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ala Muhammad wa ali Muhammad.
To wannan ita ce walittakar da ake magana. Kuma Shehu Tijjani ɗan Imam Ali ne, Shehu Abdul Qadir Jilani ɗan Imam Ali ne, Shehu Ibrahim ya masoyin manzon Allah ne, mawaƙin su ne ko? To kaga in mutum ya riko da su, ai yana alaƙar su da waliyan ne yasa ake jagororin ne, shi yasa ake riko da su. Amma sai ka ji mutum ya busa fi ana ta kafirta manya manyan bayan Allah. Wani ma za ka ji har Imam Ali yake taɓa, har Imam Ali sai ka ji ya taɓa, ko kuma a ƙirgo ƙarya sai a kawo. Kwanaki na ji an yi fira da wani a gidan rediyo, wa ana tambaye wani ma Allah ya zo ya tambaye Sayyidina Ali, ya ce masa me su waye fiyayyen mutane bayan annabi? Sai Imam Ali ya ce wai sai Imam Ali ya ce Sayyidina wani. Bayan shi fa ya ce Sayyidina wani. Bayan shi fa ya ce sun ƙare. Ya ce kai fa, ya ce ani da sauran mutane duk ɗaya ne. Wai Imam Ali ne ya faɗi wannan. Wurin kus. An lura? Na ɗaya kenan. Na biyu kuma waye ya zo ya tambayi Imam Ali? Zuciyarsa ce take a haka, ita ake gayawa. Shi da ya tambayar haka yake, fassara masa kansa ake. Shi ne zai tambayi Imam Ali, yana ganin Imam Ali ya ɗauka Imam Ali zai ce masa ai mu ne. Ya gyara zama ya ce ai ka san da yake. An lura? A'a. Su waye fiye mutane? Ya ce masa wani. Bayan shi fa wani. Daga su bai ce ba kowa, su kaɗai ne manya. Kai fa ya ce ani da kowa duk ɗaya ne. To a zuciyar shi mai tambaya haka Imam Ali yake. Aka yi masa magana daidai da zuciyarsa. Kuma haka a imma suke. Ba imma ba ko sai da Zakzaki in ka je abin da zuciyarka take ita za a programming ɗinka kai ne za a fasara. Kaza da kaza kaza da kaza kaza da kaza kawai shikenan. Haka suke.
Amma mutumin da ya zo yayi wai labari yake wai Imamu Ali ne ya faɗa. To za su shari'a da Imam Ali tunda shi bai san me Imam Ali yake nufi ba. Bai san me Imam Ali yake nufi ba. Akwai wani da ya taɓa zuwa shi ma ya Imam Ali tambayoyi, da Imam Ali ya ba shi amsa akan abin da ya shafi me za ka ce akan wa'annan biyun, shi ma wannan biyun ɗaya da wanda ya ƙari a gari. Shi ne sai ke cewa mutane ne adalai guda biyu, ƙasidai wanda suka tsaye a kai, kuma adalai ne kuma ƙasidi ne wa kama alai da wani wannan. To abu cikin mutanen Imam Ali ne farjat. Wannan ita ma ta ƙara fasara mana wancan batun. To shi da ya bayan mutumin ya tafi, sai su mutanen wajen suke cewa kai jama'a kaji Imam Ali, Imam Ali ya tashi ya shiga gida, su kuma mutumin ya tafi. Ya suke cewa ka Imam Ali yanzu ya za a yi haka? Mu muna nan muna ganin Imam Ali shine shugaban kowa da kowa, yanzu gashi ya ce su ne wai adalai ne, abin da suke adalci ne. Sai Imam Hassan yana ƙarami ya ce ba haka babana yake nufi ba. Ba ku da lamar, ba ku san me ake nufi da uduli ba. Ai ko a fiƙo ai muna da uduli. Kana mun wannan marja'i ko in ka gana ma kana da mai uduli ka canji. To ai adalai ne kenan. Udulai sun yi uduli, sun sauka daga kowa annabi. Qasidina, qasidani kuma ba akwai abin nan minal muslimina wa minal qasiduna, ko wanda suka bijire, bijirarru biyu sun bijire a annabi a wajen ne. Imam Hassan bai yana ƙarami ne ya fasara masa ai kalmar larabci ce, ai ga abin da ake sanar ga haba har mun ji daɗi, ashe haka Imam Ali yake rufe ce, haka yake, ku da ba ku san wayan gidanmu ba ko ba kana ba. Shi ne ya zo ya ji a matsayin adalai aka ce masa ko masu gaskiya wanda suke hukunci bil qisdi. A'a, wannan ba bil qisdi ba ne ba. An lura yawa ta kasidi ne wancan da ake jani makashin kasidi ne wal mariki ne walwal. To ya ce ya su ne wannan kasidi ne. Sannan fa Imam Hassan ya saita masa ƙwaƙwalwa. To saboda haka sai Imam Ali da ƴaƴansa in suka yi magana, in bai gane ba ka shiru, kaka je kaka tofa albarkacin bakin ka ciki. In man dai san su ne fasara ma yanda ya sai mutum ya zo sa shi a gaba masa bayani, in ba gane ba ka shiru, ka bari sai da ya fassara maka. In ko ba haka ban kai wasa, to kai ma za ka faɗa irin wancan kwakyariya. Mafi yawan mutane in sun zo gaban sun Imam Ali suna magana da su ne a su yanda suke ake bayyana mai gaji ga gari ma da abin ma ashe da kuke ce mana kaza, ai dai ga abin da Imam Ali ya ce. To shi kenan wannan alal aqalla kenan. To sai ke ce mana walladhina takazu min dunihi awliya, ku yi haƙuri. Wannan abin ne dole ne magana zama da yan uwan masu kafarta mana ce wannan dariƙai ko ɗariƙu. To auliya ga abin da ake nufi, jagora wanda za ka miƙa wulaya shi ake nufi. Ku daina wa waliyai baƙin ciki. Ya ce to sun riƙe su a matsayin suka riƙe asnaman ya abudunaha, suna bauta mata. Kuma sanam ba sai lalle wai gunki mara motsi ba, ko mutum ko Buhari sanam ne, su gwamnoni duk asnam ne, da awthan su kuma yan na unguwanni haka a gani ko wa'inda za ka riƙe su yan kaɗan kaɗan kuma za su ɗauki sunan awthan da sanam. Ka bi wani ba Allah ba, shi ayyinsa aka ko motsi bai ake bauta masa, sai ake kira shi da sanam. To haka yake mutum in ya riƙi wanda ba Allah ne ya ce abu fa gunki fa kake bi ba, Allah fa bai san da wannan mutumin da kake bi. Kuma gaji lahira mutum zai mamaki ba. Nan mun yi magana kan mutum ba, in ya je in ma ya ce zai kara, in ya fara in suka ce maka kana riƙe hannu, ya ce ai na ɗauka haka ake sallah, ya ce a'a kaga yanda annabi yake, sai a nuna ma annabi ga tasa, sai ya ce wannan da kake kaga wanda yake yin ta ce ko za ka je wajen, ya ce a'a na daina, sai ya saki hannun. To haka haka in ma ya ce zai gyara sallar a lahira, in ya kwakiya in ya wanke kafa ce haka haka ake alwala, ce ai na ɗauka haka ake cewa. To kaga yanda annabi ce yake nuna masa wannan da ke kaga wanda yake ce ko da mai shi ta ni ma labari na ji wallahi na na gani ko. To shi ne ce ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Sai ce wai ba sa bauta wa'annan gumakan nasu ko wa'anda suke biye illa liqarribuna ila Allah zulfa, liqarribuna zulfatan ila Allah, dan ƙara mana kusanci. Wa zulfatin nafs ce ta sa muke musu kusantar da nafs ɗinmu ga Allah ne yasa muke bin su. Kaji abin da suke faɗa, ya ce eh, suke ce a ai ba zai yi ba, su gumaka ba ya za a su kai mutum zuwa ga Allah madauki. Allah ne ya ce a bauta musu, ai wanda Allah ya ce abi to shine zai zo da kai zuwa ga wanda ya ce abi shi din.
Amma wanda ya ce ba abu ba, to ka bu babu. In ka bi wanda ba a ce abu ba, ai abin nan qurba ila Allah, su ƙara mana kusanci da Allah. To shine ke cewa inna Allah yaqumu bainahum, wannan kabasu Allah zai hukunta su, Allah zai hukunci a tsakanin su fi ma hum fihi yaktalifu, akan abin da suke saba. Yanzu dai sun faɗi wannan maganganu, kaga iya dubarbarin duk da suka kawo, ai sun ce suna bin su ne don su kai su wajen Allah go bayan Allah ne na gargaru. To Allah ya ce ya hukumu bainahum, za su tantance, za a zo gurin da za a hukunta, za a gane. In an ce wa mutazil yawma ayyuhal mujrimun, kai mutanen banza ku ware, to ranan za su gane. Kamar wata da Malam Yakubu yake kawo ce in Allah ya faɗi wannan kalmar, mutum ko yana cikin zumuran mu'minai sai dai ya yana tafiya ya rinka riƙe kafa ta ya ina na ya ce ai an ce a ware. Shi kuma yana daga cikin mujrimai. Wa mutazil yawma ayyuhal mujrim, kai mujrimai ku koma gefe, ya radda da ai ta gudu. Mutum yana tafiya yana riƙe kafarsa ya ce ina zaki yanta ce a ce a ga a ware kuma har da kai. Kaga ba sai kaga dama ba. To jama'a, wannan Ubangiji har sai mun tsaya kuma muna ta wani jayayya da ga yanda zai hukunci. To shi ma ne ya ce zai hukunci, za su gane in waɗanda suka bi din ga Allah za su kai su, in kuma ina za su kai su. To shine to yake cewa a min addini, akan da abin da ya shafi addini, wa zalika bi idkhalil muhaqqi aljanna. Wannan tantancewa da za a yi, Allah zai shigar da wanda ya cancanci aljanna a sashi aljanna, wal mubtil, wanda ya bi ƙarya kuma annar, shi kuma a shigar da shi abin da ya shafi wuta. A gani ko? Inna Allah la yahdi ila tariqi bil lutfi al khasi al insan al kafir. Allah baya shiryar da kafiri zuwa tafarki. Kamar nan inda aka ce mana inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffarun. Allah bai shiryar da wanda ya zama mai ƙaryatawa kuma kaffarun butulu, kaffarun butulu. Kaga nan ma ana wasu sukan dora Allah laifi ko Allah ne bai shiryar da shi ba. Allah ne, a'a, ba haka ba ne ba. Allah baya kiran maƙaryaci butulu da sunan shiryayye, batacce ne. Saboda haka in ka ina ga maƙaryaci butulu, in duk duniya da ce shiryayye ne a wajen Allah, ba sunansa shiryayye ba, batacce sunansa. Wannan ita ce hidayan da ake nufi. Wanda ya karyata da al'amarin Ahlul Baiti, ya karyata da wilaya amirul mu'minina, ya yi butulci. Me ya butulci? Akwai wanda ya ce da manzon Allah wannan abin da ya gare ka ne ko daga Allah ne? Manzon Allah ya masa rantsuwa ya ce daga Allah ne. Yanzu an bayyana masa ko ba a bayyana masa ba? To sai kaga ya karyata ne, yanzu kuma sai ya zama kafaru kafiri. Sai ya ce in kana hadha huwa al-haqq min indika famtir alaina hijaratan. In dai wannan dama shine haƙƙin da kake faɗa, to ba za a abu ba, kai yanda kaga dama. Eh, sai ma ya zaɓi yanda za a yi da shi, ce a turo masa azaba ne. Dama wannan ce haƙƙin abu Ali, duk wannan haƙiƙan ce da ake mana motsi kana ce bil haq, motsi kana ce haq, dama haƙƙin shine bin Ali. Ya ce to shi sai dai a jeho masa duk abin da za a jeho masa, shi ba zai ba alin ba. To kaga tun da ɗan gida ne, kaman mubahala ce sai aka yi sha yanzu magani yanzu. Ka san wasu ai sukan faɗa wannan magana sai a ɗan ƙyale su, amma na cikin gida da yayi na ɗauki mataki. Ka gani ko? To saboda haka sai ya zamo suka ce abin nan, wannan mutum ba shi da yawa, ya zamo idza taraka al-haq, in ya bar haq, ma huwa al-haq? Yawwa, kowa ya gane ko? To in ya bar haq, to Allah kuma ba zai nuna masa wata hanya ba. Ya turkuhu Allah wa sha'nuhu, Allah zai bar shi da kansa hatta ya dil, har sai ya bata. Me ya batan sa? Sai ya je lahira ya samu kansa a wuta, shine cikar bata. A gani ko? A neme shi aljanna ba shi, ba labarinsa. A gani ko? To duk wanda bai gani ba kuma aljanna, to akwai matsala, ya samu matsala a bizarsa kenan ko me za mu ce? Yake cewa to ya dillu har sai ya bata. Waye wannan zai maka? Yace man huwa kadhibun, shine wanda yake kadhibun ala Allah bi ittikadi shirka, wanda yawa Allah ƙarya ya kama shuraka. Akwai shuraka'u, akwai kuma wanda yake yan juyi mulki. Shuraka'u mutumin kaga mai dan dama dama ma kenan, wanda zai ce annabi iyalansa sai ya kara da wasu, to shine mushriki a wajen Allah ba. Muna mana karatun mu ne na makaranta, kuma makaranta yan gida annabi. Kada wani ya ce shirka a wajen Allah ita ce ka hada wilayata amirul mu'minina, kana son annabi, kana son ƴaƴan annabi, sai ka gano wasu a gefe wanda Allah ya manta, kai ai wannan ma babba ne, bari shi ma mu haɗo da shi. To mushriki sunan ka a wajen Allah, kawa Allah shirka. Akwai wannan shirka ta tauhidi, akwai shirka abin da ya shafi kuma wannan ta wilaya.
Kana gwamo wasu a cikin al'amarin Annabi da 'ya'yansa, to sunanka mushriki. Kuma hakikanin ma shirka kenan daman wannan ita ce. To idan mutum ya gwama ɗin nan, an ce mana mai salati ga Annabi da iyalan gidansa ko? Allahumma salli
ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ashe ba mushrikai. Allahu akbar. Kace tauhidin salati ake. To wannan shine abin da ya shafi tauhidi a wajen Allah madaukakin sarki. Amma kana ƙari, inna ma yuridullahu li yudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. To rijis, duk wanda ka ƙara a cikin salati sunansa rijis. Duk wanda ka ɗora shi a dandamalin matsayin Ahlul Baiti kace shi ma ahlul baitin kuma su wa'annan ɗin biyar ɗin, to su Allah yake nufi shi ma a nan ba. Kasan ana cewa ya wanke ku daga datti, ya raba ku da sako, kaza kaza kaza. Wannan ana fasara ne daidai da masu baganniya yanda suke, amma haƙiƙanin rijis duk wanda za a raba a ara masa matsayin Imam Ali da 'ya'yan Ali su ake nufi. To Allah ya fidda su fes, kai kuma sai ka zo ka ce sai ka haɗa wa wana wa wane, in ka ji Allah sallallahu ala Muhammad wa ala Muhammad wa ala wana wa ala wana da wance da wanwan, to duk wannan rajis ne kake karuwa. Waye kai ka, waye saka? Da salatin nan an tambaye Annabi ma ga yanda za a yi, ce haka za a yi. To haka hatta soyayya a zuciya, soyayya a zuciya. Bayan sai da Zahara, Annabi ya ce in za ka ƙara wasu mata, in ma za ka ƙara, ya ce ka faka al'arba'a, huɗu sun ishe ka. Suwa? Ya ce Asiya bintu Muzahim, Maryam Ummu Isa, Khadijatu bintu Khuwailid salamullahi alaiha. Shine kawo ashe a dunkule ne ma ce mata huɗu sun ishe ka a duniya. Ka gane ko? Sun wadatar da kai, su ne suka cika. In za ka yi alfahari to hudun nan sun wadatar da kai. Shine kawo su Asiya da Maryam da abin da ya shafi da Khadija da kuma sai da Zahra salamullahi alaiha. An lura? To kaga wannan kenan. To saboda haka mutum yana ƙaro jajibe jajiben sa ya jibga a ciki, to zai zamo sai ya je lalumi sakamakonsa a wajen wa'anda ya ƙara. Ya ci gyaran Allah ko? To Allah ya raba mana cin gyaran Allah. To shine shirka walwalad, da kuma sawa Allah madaukakin sarki cewa Allah yana da ɗa. Ka gani ko? Ce kaffarun ai kathirul kufur lin na'am, mai butulu a ni'imomin Allah duk da ya masa. Alayhim akmaltu lakum menene ma dinakum wa atmamtu alaikum ni'amati. To shine ni'iman abin da ake nufi, ni'imar wilaya ɗin nan sai ya kafirce mutum. Yanzu da abubuwan da aka mana nan na faloli, ai ba karamar ni'ima bace farkon surar nan ko? To shi wannan ya rufe ido ba ruwansa. Yace law arada Allah an yattakhidha waladan, kuma inda Allah ta'ala ya so a ce yana da ɗa, kama za amu, kamar yadda kuke tunani, lastafa a ina ce laktara lil waladiyya, da ya zaɓa akan waladiyya ɗiyantaka ɗin, to da ya zaɓi mimma ya kalu daga abin da ya halitta, da ya zaɓi wanda ma ya sha'u, abin da ya ga dama. Amma yanzu ku kuka zaɓa masa, ku ce da wani da wani na Allah ne, kuma sannan ku ce al mala'ikatu banatullah ko qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Can su kuma a la yau abin da ya shafi Yahuda sai ƙara cewa al mala'ikatu banatullah, mala'iku kaco kaf ‘ya'yan Allah ne kuma duk mata ne. To shine ce inda Allah yana son ɗan, ai shi ya zaɓa daga abin da ya halitta, ya zaɓa abin da ya ga dama, ba ku ku zaɓa masa ba. An lura? To wannan shine to yake cewa a huwa abin nan lama yaktaru nasu wa yusammunahu waladan lillah, ba abin da mutane suka zaɓa suka kira shi da sunan ɗan Allah ba. Subhana, Allah ya kiyaye. Misali muka ce subhana, mu ce Allah ya kiyaye, ka duk abin da ya kare ai Allah ne ko? Ya ce Allah ya kiyaye. A gani ko? In kuma da wata kalma ma da Hausa da kake jin zaka fasara da take kawar da abu daga kamar a cikin an ka abu ce Allah sauwaƙe, Allah ya kiyaye. A ce Allah madaukakin sarki yana da dace an zahabu tanziha, ka gani ko? Allah ya kiyaye anil waladi, a ce wai Allah ta'ala ya wannan fa Allah ne yake faɗa, ya ce Allah ya kiyaye. Mun faɗa, mun ka fasara da mu ne mu ce Allah ya kiyaye ko? To amma shi ya ce subhana, a gani ko? To abin mun nan fasara da Hausa kaman kai ne wani zai ce ma Allah ne kace Allah ya kiyaye. An lura? Yawwa, ya ce to huwallahu alwahid, shine Allah tak, wahid kenan tak. Ka gani ko? Don kace ɗaya to ai haka ne. To ba wani irin wannan biyu, yawwa. To saboda haka ba ka fasara Allah da ɗaya ba, kawai dai ka ce tak, yawwa shikenan tak, yawwa. To haka, to saboda haka shine Allah tak, Gani ko bai da abokin haɗi. Ka gani, alkahar, marinjayi, alladhi yaqharu kulli shay, wanda yake rinjayan komai, ya fi ƙarfin komai, ya fi ƙarfin kowa. Khalaqa samawati wal arda, ya halicci sammai da ƙasai, bil haqq. Hai jama'a, bil haqq, bil haqq. Allah ya halicci sammai da ƙasai. Kaga in mutum ya zama bai da wannan, bai tare da haqq ɗin nan, Aliyu ma al haqq wal haqq ma Ali. To dan su Allah ya halicci sammai da ƙasai. Idan sammai da ƙasai ɗin, kamar kwanaki da makaranta nan ko, wanda manzo Allah yake cewa, yana faɗa mana hadisul qudusi ne, ce ga al'umma, wanda bai yarda da wilayar Ali a bayansa ba, to ya tafiyar gudu. Duk inda ya ɗaya kai ya ga saman rufin nan, ya maza ya fita. Allah ya bashi notice. Kuɗin hayarsa na zama a ƙarƙashin samaniya, Allah ya taka doron ƙasa, Allah shine sai ya bi ya miƙa wilaya ga Ali. In bai yarda ba, to ba bugu ba zagi, amma dai ya fita wa Allah daga duniyarsa. Ya ta gudu sai ya ga ya fita daga duniya. A'a, kai ina dalili? Ka gani? To ga Zabura ma an taɓa kawo wannan na annabi, abin da ya shafi Dawud ko annan Musa, na ce annan Musa a Taura ne annabi. To a Zabura ma akwai irin wannan. Su kuma magana akan tauhidi ne. Wanda bai yarda da tauhidin Allah ba, shi ma ya fita da ƙarƙashin rufin Allah. Dan in mutum yana karatun Zabura da yake da ana yara da mutum bubuwan nan da masu dan bulala nan, sai ga mutum yana ta shiga hankalinsa. To shi ma ya ga irin wannan kwatankwacin na Amirul Mu'minin da to ce yake cewa labil batili, ba dan wasa ko ƙarya ba Allah yayi, wa abathan, da wasa, yukawwiru al-laila ala nahar, kuma Allah ta'ala yakan aza wuni ay dare ala nahari, akan abin da ya shafi wuni, wa yukawwiru an-nahara ala al-layl, ya kuma ɗora wuni akan dare. Kamar yanzu halin da muke ciki cikin Ramadan, masu ta'ajili ko gaggawan shan ruwa suna shan ruwa kamar 6:40 ne ko ana nan ana nan, sai aka dawo hatta magarib ana yin ta ne. Kamar yanzu ma ina ga magarib takan kusan shiga 7, ƙarfe 7. To kamar irin abin da ake da aka gani wani lokacin za ga ana magariba alal akalla ko 6:30 ko 6:15. Wani lokacin kuma sai ga ta koma sai 7 za a yi magariba misali. Kamar kusan yanzu a haka ake sallar asuba, kuma sai ga wani da ana yin ta ƙarfe 6, wani lokacin sai ga ta dawo 5:30 ko 5:15 ake sallan abin da ya shafi asuba. To shine yukawwirul laila ala nahar wa yukawwirun nahara ala layl. Allah yana shigar da dare cikin wuni, yana shigar da wuni kuma cikin dare. Haka suke, wani lokacin wani ya fi tsawo, wani lokacin wani ya fi tsawo. Shine abin da Allah ta'ala yake nufi da takawuri ɗin nan. An lura? To shine yake irin wannan abu. Haka kuma ya tsara. Me yasa yake haka, ya shigar da dare cikin rana, ai wuni cikin dare, ya shigar da dare kuma cikin wuni? Dan ya gwada mana fa yana nan fa. Idan kuma da wani da ya isa ya ce daga yanzu an daina. An lura? Wani zai iya busa abin da ce gada Allah ba haka ba ne. Ai daga yanzu ma an daina, daren ya daina shiga rana, kullum lokaci kaza zai kasance, lokaci kaza zai kasance. Akwai wanda ya isa haka? Da za su iya da sun gwada, saboda su gwada mutane ba fa gaske ba ne abin da Annabi Muhammad ya kawo. To amma ba zai yi musu ba, yana daga cikin abin da ya zama musu gagara. To shine yake cewa ay yatrahu ba'd al-layli ala an-nahari, yana jefa ya dora ɓangaren wuni ay dare akan wuni. Wa zalika hina imtidadil layl, wannan yana faruwa in Allah ya tsawaita dare, yawwa, kamar lokacin sun yi ko wa yakawwirun nahara kuma alal layli, sannan ya ɗora wuni akan dare har wala wani lokacin. Wa zalika waqtu imtidadin nahari, shi kuma tsawaituwar wuni kenan. A gani wuni yakan iya ƙara tsawo, ya fara tun 5 ya shiga kuma wajen ƙarfe 7, sannan yamma za ta yi. A gani ko ita kuma dare ta fara 7 kuma ta ƙare ƙarfe 4 da wani abu. Ka gani, kaga an kuntace ta. To wani lokacin kuma sai ga ita ce ta tsawo. To wannan ne shine misali Allah yake mana dan mu gane. Wasakhara ay dhallala shamsu wal qamar, kuma shine ya hore muku rana da wata. An lura? Jiya nake jin wani masani yana bayani akan abin da ya shafi zafi da yake a jikin rana, yana kawo digiri digiri ɗinta, wani ɓangaren miliyoyi ne, wani ɓangaren aka ce inda ya fi ko ina sanyi a jikinta shine inda yake da digiri a 600, in ban manta ba. Mala wali ya nan 600 ne, ina jin da ɗan wani ɗugo-ɗugo, wanda hayan mai bayani yake cewa amma zafin da yake tafasa ruwa digiri 1 ne yake tafasa ruwa.
To gefen rana inda ya fi ko ina sanyi shine inda yake da digiri 600 da wani abu, nan ne mai sanyi a jikin rana. Ka gani ko? To shine yake ce mana sakkarar shamsa wal qamar. Allah ya hore muku rana da wata. Duk wannan zafin nasu Allah bai yarda su kusa da mu yanzu su cutar da mu. Duk wannan kusancin, duk raɗaɗin da kake ji, ka ji yanda aka ce mana gida nawa aka ce ta linka duniya. To muƙaddara ma ta fi duniya ne iya da girma miliyan 2 kawai. Yanzu in ta yi ƙasa za a ƙara jin labarin duniya? Me ta taka? Kamar kai ne baka kiyashi, ya ma faka tafin kafa ka ɗaya ka taka kiyashi ko? In za a ji labarinsa da motsinsa a ce malam ɗaga shi mana. In rana ta hau duniya za a ji labari, amma Allah ya hore mana ya ajiye ta muke amfanuwa da gefen da ya fi ko ina kuma sanyi, shi ma kuma sai da aka nesanta shi da mu, nisan da zafin ba zai cutar da mu ba. Amma ka duba haka ne, to yanzu iya kaɗai ita kaɗai in Allah ya ga dama ya yi ƙasa da ita ɓangaren sanyin ma ya kake tsammani? To balantana in ta wulƙita inda digiri ɗinta ya kai miliyoyi, ɗaruruwan miliyoyi, ya kake tsammani? A gani ko? To kaga wannan ba ƙaramin baiwa ba ce ta Allah ya yi mana. Ba abin da muka isa, amma sai nuna isa. Dan adam ba mu isa komai ba sai nuna isa. Ka gani? To shine da ya ce kullun ya jari li ajalin, kuma kowanne yana gudana ne bisa ajali, ajalinsa, ai wakatin musamman lokacinsa. Kowanne in lokacinsa yayi na tsawonsa sai ya kare ya dawo gajere, wancan kuma wancan dutin yanzu na tsawaitaka na wannan ne, gajartaka kuma na wannan, haka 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 Allah yi. Amma ka taba ganin mutum biyu yanzu a ce wannan dogo ne, a ce Malam Hassan dogo ne, Husainin gajere. An kwana biyu kuma wani lokacin sanyi ya zo kuma sai Hassan ya koma gajere, Hussein ya koma dogo. An lura? Kaga Allah kenan ko da hikima, amma su sai aka yi musu haka. Yanzu yana dogo sai a mai da shi gajere, gajere kuma a mai da shi dogo. Ana nan kuma sai a mai da dogon gajere, har wala kuma mai da haka. Allah ta'ala ya ga dama ya tsara, in kuma da wanda ya hana sai ya gwada. Shine ma abin da shi ma Allah yake nufi. Ya yawa ce yake cewa lokacin nan haka za su yi har zuwa lokacin da aka kayyade musu. Wani lokaci ne ya ce huwa yawmul qiyama, shine ranar kiyama. Sun dinga haka har kiyama ta tsaya, ba wanda ya sai bata wannan nizamin da Allah ya iz ya ce tabtulul hina zaka almanzumat shamsiyya. Wannan nizami na shamsiyya da kamariya in kiyama ta zo zai wargaje, zai lalata. Yanzu ba wannan zai ragaje a rasa gane yaushe ne, ai ta manta rana, wai wace rana ne kaza, wai a wace shekara miki wannan, wace wannan wani wata ne miki a ciki, yanzu arabil Awal miki ko ya ta rigima a ce a wallahi Ramadana ne, a ce kawai a mutane wanda zai ce su Ramadana ne. Jama'a ku ɗauki azumi, kar ku yarda da yan Rabi'a awalolin nan da suke cewa Rabi'ul Awwal ne. Subhanallah, kaga da an samu matsala ko? Amma Allah ta'ala sai ya taimake mu nan gefen ya tsare. Da yanzu wannan abin da ake bangarori a addini, sai ka samu ɓangarorin Ramadanan wasu to wasu a wajen Rabiul Awwal ne, Rabiul Awwal din wasu kuma wasu a wajen Ramadana ne, azumi za a yi. Sai ka ai ta buga mutane ka rasa ina za ka yi to ka tsira. To shine yake cewa wannan nizamin da Allah ya yi na rana da wata zai wargaje in kiyama ta tsaya. Kuma na san ko lokacin da aka yi waƙiya a yi, malaman taurari ai suna faɗi lissafin taurari ya rikice. To daga alamomin ita kiyaman ne yake kawowa. To da aka yi waƙiyar Zariya sai lissafi ya wargaje, sai malaman taurari suke cewa yana alamta Allah ya yi fushi. In Allah ya yi fushi yana lalata lissafi gaba ɗaya. Sai daga baya tukuna duk abin in ya faru, in dai na ba daidai ba ne, to malamai na gaske suna ganewa, kuma suna fitowa, suna dagiya su yi magana. Kamar kuma na sani mai ishirin ne, ai kaga waƙiya da aka yi, ai yayi bayani cewa ba mai munna sai mahaukaci. Kuma wannan bawan Allah an ba shi ƙasar, an ce a lokacin ma sai da ya haka da hannunsa, ya haka da hannunsa ya ce saura. A gani? To magana su ce ta arfai malam Sani sai ka kisa tambaya mana kuma da ya ga ce saura ba mu san me yanzu kuma ya riga ma ya rasu. Ka gani ko? To masana abin da ya shafi ilimin da yake nizami na rana da watan nan, ilimin taurari, to lokacin da aka waƙi a Zariya sun ce sun nemi abin da ya shafi bugu sun rasa. In aka buga ƙasa ita ma ba ta ba da komai, ba lissa, ita ma ta kwanci. Kuma duk sun gaya wa abin da ya shafi wanda suke da ruwa da tsaki a cikin waƙiyar da ta faru, amma suka ƙi. Kuma a kwana a tana ce abu fa zai faru fa, bawan Allah nan fa in fa ba ƙyale shi ba fa Allah fa zai fushi fa. Amma sai a samu wasu shedanu kuma daga wani ma kila yana cewa shi dan shi'a ne, ya fi malam Zakzaky sanin shi'a, sai ya ce dalla da ku ƙyale su, ƙarya suke, Zakzaki ba a bakin komai yake ba.
An lura sai kuma a zalimai su ƙara rigiya. A ce ka gaba ka ce ba ya saba wa marja'iyya, ba abin da Allah zai masa, bai tare da mazhabin Ahlul, ba dan shi abin da yake faruwa yake faruwa. Sai ce Allah ko ya ce eh to in an yi wani abin da zai ƙara bugowa wa ne kaza ba. An lura har dai an kai an ce akwai wani lokaci, ina jin lokacin ba da sai din ne suka tashi rayuwa sun san inda suka ɓannata jikin su sai ga suka same shi. Wai kai ka san mutumin nan da ba zai kasu ba, ka ce mana haka. Shi kaina ban san Sheikh Zakzaki ya kai haka ba. Goma kana da shi ke yanzu to kaga ai zai ci ubansa a wajen su inda har ya suka tsokano ko mutum ne ya gano kura a waje ce akuya ce. Mana dan kamu akuya can sai daga taɓo ta ce hun ya tauyo wajen wa za ka yau wanda ya sa ka ga a gani ko. To saboda haka wannan kenan. Saboda haka waɗannan mutanen sun san komai, idan su buɗe suke faɗa da Allah, ba sa bin Allah bashin cewa ba su san me suke yi ba. Ka gani ko? To mu kuma mu sai mu tsaya mu ɓata kan mu lokaci, maƙiya ma sun san na Allah ne, sai mu tsaya a rinƙa mana wasa da abin da ya shafi imani. To allazi la yuga Allah da baya rinjayuwa, al-gaffaru liman taba, mai gafara ga wanda ya tuba. Iya nan ne muka tsaya karatun namu da yake shafin ya ɗan ya to malam kaji ba wannan kwata ce muka rabi a shafi, amma kaga lokacin da muka ƙara ja kun ce kuna jiya za a ƙara. To amma dai ban ki a ƙara ɗin ba, amma ni takura wa mutane ne ban cika so a rinƙa yi ba ko a daɗe ɗin nan. Ka san kasuwa wannan ana taimaka alat ko. To shine insha Allah yanzu za mu yada zango a nan sai Allah ya kai mu abin da ya shafi gobe. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala.